Shin za ku sake neman siyan ɗan wasa Nico Williams? Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya faɗa wa gidan talabijin na TV3: "Mun mutunta sanya hannu a kan Nico Williams a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata. Amma daga bisani mun maye nemansa da Dani Olmo. Amma a yanzu ina ganin kulob ɗinmu zai fi daraja neman wasu 'yan wasan daban," in ji shugaban na Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Victor Gyökeres har yanzu bai kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Amma an bayyana cewa idan ƙungiyar ta Red Devils ta lashe kofin Europa League tare da samun gurbin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, hakan na iya ƙara ƙungiyar daman neman siyan ɗan wasan. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana sha'awar neman ɗaukan mai tsaron raga Emiliano Martinez idan mai tsaron ragar ta Szczesny ya ce zai bar ƙungiyar. An bayyana ƙungiyar ta Barcelona za ta yi tunanin zawarcin golan na ƙasar Argentina. Bugu da ƙari, an bayyana ƙungiyoyin Saudi Pro League na gasar Saudi Arabia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United su ma suna bibiyar lamarin mai tsaron ragar, in ji jaridar Mundo Deportivo. Haka zalika, a nan ma an bayyana kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kusa kammala ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Matheus Cunha. An bayyana ɗan wasan na ƙasar Brazil ya amince da sharuɗan ƙungiyar ta Red, yayin da aka ƙulla yarjejeniya akan sharuɗan sirri kawo yanzu. Yanzu dai an kusa kammala yarjejeniyar. An bayyana cewa tattaunawar tana kan matakin ƙarshe domin samun daidaito tsakanin dukkan ɓangarorin da abin ya shafa. Kamar yadda Manchester United ta amince za ta biya fam miliyan 62.5 a kan siyan ɗan wasan gaban. Gabannin buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa League, ɗan wasan gaba Amad Diallo ya bayyana cewa, "Na amince kuma na yarda da kaina. Na yarda zan iya zama ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya," in ji ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.